Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 15. Sai da ta yi tsaye sannan ta ce, "Lafiya lau, ya zaman baƙunta?" Sosai ya ji daɗi har da fara'arsa ya ce, "Lafiya lau Momi, ta ce ma na gaishe ki." Kallon shi ta yi da mamaki ta ce, "Au, yaushe ka zama mai baki ban sani ba? Ka ce har hira kuke sha da ita ko?" Da sauri ya ce, "A'a Momi, iyakacin mu gaisawa kawai." Karo na farko kenan da ya girmama mominsa ƙarya a rayuwa. Ci gaba ta yi da haɗa kuɗin. Bata saurare shi ba, Kairat ta ce, "Ni ma zan bi ka yayana." Kallon Momi yayi yana son magana amma ta ɗaure fuska. A haka ya daure ya ce, "Wai Kairat za ta bi?" Tun kafin ya ƙarasa ta ce, "Ba inda za ta." Wani uban ihu Kairat ta sa ta kwanta kan bed ta hau birgima, ita lallai sai ta je. Sanin halin Kairat wajen kuka ya sa Momi ta ce ta tashi su tafi, domin ta san in bata bar ta ba to yini za ta yi tana birgima ta ƙi kuma cin abinci. Cikin murna ita da Musayyid suka runguma juna. Momi na kallon su suna haɗa kaya kamar wacce za ta bar garin. Abin ya so ba ta dariya, amma ta matse. Cikin ɗaura murya ta ce wa Musayyid, "Haɗa kayan me kake yi ne? Yini fa kawai za ta yi ta dawo, amma sai wani haɗa uban kaya kake kamar wacce ba za ta dawo ba." Musayyid jiki ba ƙwari ya juyo ya ce, "To Momi, na daina ɗiba haka. Kairat, mu je zuwa yamma sai mu dawo ko?" Baki ta cinno masa, ita a lallai sai an haɗa mata kayanta, ita can za ta koma. Sai da ta yi Momi ta yi mata wuƙi-wuƙi sannan ta yarda suka tafi haka. Dama 'yan kanti ne a jikinta, riga da wando ruwan hoda. Sallama ya yi wa Momi suka fice tana bin su da kallo. Su kaɗai suka rage mata, wanda ta fi jin su a ranta. Sai Umman Mufida, tabbas tana nuna masa rashin ko-in-kula ne a zahiri, amma a baɗini tana kewarsa sosai. Haka suka wuce Mufida tana zaune ta yi zumbur ta miƙe ta sha gabansa ta ce, "Ina za ka?" Kairat kallon Musayyid take yi tana kuma kallon Mufida. Bai kula ta ba ya ratse mata zai wuce, ta kuma shan gabansa cikin ɓacin rai. Ya sa hannunsa ya hankaɗe ta har tana buguwa suka fice. Ya bar ta tana kuka. Momi ce ta fito nan ta ganta tana kuka ta ce, "Ke lafiyarki kuwa?" Wani sautin kukan ta sake rerawa ta ce, "Momi, wai daga na gaishe da yaya ya mare ni har da ce min mayya." "Mayya kuma?" Momi ta faɗa tana kallon Mufida. "Eh Momi, har da cewa wai shi dole aka masa zai aure ni. Amma me zai da ni, wai ni jinin mayya ce." Ta kai ƙarshen maganar tana kuka har da shashsheka. Sosai ran Momi ya ɓaci, ta ce, "Na san a rina. Ai dama duk namijin da ya san mace kafin aurensu wallahi ba zai ga mutuncinta ba. Kuma ta yi ta ganin wulaƙanci kenan kala-kala. Ke kika jawo kanki da har kika ba shi kanki. Alhaji zai dawo ne a yi auren can, ku je ku ci gaba da rigimar ku. Amma ba ku isa kun sa min hawan jini ba wallahi, kun yi kaɗan." Tana faɗar haka ta bar gun Mufida kan Daɗi kamar ya kashe ta don murna. Don tana son ta ji maganar aurensu daga bakin Momi, don ta san kamar an yi an gama ne saboda Alhaji Sa'id yana son duk wani abin da take so. Tun a hanya Kairat ke ta zuba surutu. Haka shi ma ya biye mata har suka zo gida. Da kansa ya fito da ita riƙe a hannunsa har cikin gidan. Knocking ya daidai room ɗin Zara, da ƙyar ta taso saboda baccin da ya ɗauke ta tun bayan fitarsa. Tana buɗewa ta gan shi da yarinya riƙe a hannu. Murmushi ta yi musu dukkaninsu gami da miƙo hannunta tana son ta zo gare ta. Kairat kallon Musayyid take yi, shi ko ya ɗaga mata gira alamun ta je. Ita ma hannu ta miƙa mata tana murmushi, dukkansu suka yo falo. Sai da suka zauna ta ce, "My son, ina ka samo baby mai kama da kai?" Tun kafin ya bata amsa Kairat ta ce, "La, kun fi kama da yayana, har idanuwanku da farinku." Dariya suka yi, Musayyid ya ce, "Dole mu yi kama ai, momi na ce." Kairat ƙara kallon Zara ta yi ta kalli Musayyid ta ce, "Amma ya na ganta ƙarama ba irin momi ba kuma, kenan yanzu momin ka biyu?" Ta faɗa tana nuna yatsunta guda biyu. Dariya Zara ta yi ta ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Sunana Kairat. Ni suna ɗaya ne da ni, ba kamar Anty Fa'iza ba. Ita ta fi so wai a ce mata Mufida ko Mufi." Musayyid ya ce, "Wannan bakin sai na yanke shi saboda surutu." Zara dariya ta yi ta kalli Musayyid ta ce, "Wace ce Fa'iza, wace ce Mufida?" Sai da ya ajiye kan senta sannan ya ce, "Duk mace ɗaya ce, kawai ba ta son a ce mata Fa'iza saboda sunan kishiyar ummanta ne, kuma ba ta raye, amma duk da haka tana taya ummanta kishi." Zara ta ce, "Meye abin kishi ga wacce ba ta raye?" "Yayana, zan yi wanka." "Eh, ai ko ni ma zan yi my daughter, zo mu je." Hannunta ya ja suka fita har da ɗan gudunsu. Zara ta ware ido tana ɗan ɗaga murya ta ce, "Ke kuma a waje za ku yi wankan?" Ta faɗa tana dariya. Tashi ta yi ta bi su don ta ga ikon Allah. Yawo kawai ta ga suna yi cikin swimming pool. Kairat sai dariya take suna 'yar tsere.
Baki Zara ta buɗe ganin ƙaramar yarinya ta iya wanka a ruwa, amma ita ko za a kashe ta ba za ta iya ba. Cikin mamaki ta zauna daga gefe tana kallon su. Musayyid murmushi kawai yake mata. Yana yawo a ruwa kamar wani kifi. Ta ce, "Ka ga ku fito kada bebin nan ta yi mura." Sai da ya juye a ruwa sannan ya ce, "Mura ai sai dai kar a kuma, amma na san sai ta yi. Shi yasa a gida Momi take hana ta wankan, amma kin ga yau tana free, ya kamata ko yaya ne ta yi." Murmushi ta yi kawai sai da suka yi mai isarsu sannan suka fito. Kairat sai tsalle take tana dariya. Shi ma fitowar ya yi kayansa duk a jiƙe. Kallon shi Zara ta yi ta ce, "Ai ko ba za ka shigar min falo a haka ba kana jiƙe," ta faɗa cikin wasa. Murmushi ya yi ya ce, "Ai ko sai na shiga, zan zauna a nan ne kamar wata shanya?" Dariya ta yi yayin da ta ɗauki Kairat tsam suka kama hanyar part ɗinsu. Kamar zai kuka ya ce, "Momi, ni kuma fa?" Juyowa ta yi tana dariya ta ce, "Sai ka bushe ka shigo." Hannu ya sa a kansa ya tsuguna yana dariya. Kairat na masa gwalo tana cewa, "Ye shi ba a ɗauke shi ba." Dariya ya kuma yi ya nuno Kairat da hannunsa. Suna shiga ciki suka yi toilet. Yayin da ta kwanto ruwa daga heater dispenser mai zafi, ta sirka shi ta yi wa Kairat wanka. Ta sa mata wata 'yar riga body hug, kasancewar wancan kayan sun jiƙe.
Abinci Zara ta zuba musu. Kairat sai zuba hira take, Zara ko na biye mata. Ihun Musayyid kawai suka jiyo daga farfajiyar gidan. Da sauri suka nufo wajen. Rungume suka gansu shi da Dadi. "Dadi, mai yasa baka faɗa min za ka dawo ba? Ai da na zo." Kafin ya ba shi amsa aiko Kairat na ganin Dadinta ita ma ta kwasa da gudu ta yi wajensu. Zara kam kamar wacce aka dasa, ta kasa gane halin da take ciki. Gaba ɗaya ba ta so dawowarsa ba. Haka kurum tana cikin farin cikinta wani zai zo ya shiga rayuwarta. Da gudu ta koma ciki. Musayyid ya ga hakan amma sai ya yi tunanin ko ita ma murnar take. Amma sai ya ga har an yi mintuna ba ta sake fitowa ba. Alhaji Sa'idu ya ɗauki Kairat yana mata wasa. Ya shafi jikin Musayyid ya ce, "Ya na ganka a jiƙe?" Murmushi ya kawai. Kairat ta ce, "Wanka muka yi. Shi ne mominsa ta ce wai ba zai shigo ba kar ya ɓata waje." Dariya Alhaji Sa'idu ya yi ya ce, "A da gaskiyarta. Ka san za ka yi wankan ba sai ka ɗauko wasu kayan ka ajiye ba, ko da ka gama sai ka saka." Musayyid ya shafi kansa ya ce, "Ai Dadi, momin nan ta fiye rigima." Ɗan duka Dadi ya kai masa, gaba ɗaya suka sa dariya. Gaba ɗaya part ɗin Dadi suka yi, ba su ganta a falo ba. Alhaji Sa'idu hankalinsa na kanta. So samu ne ya fara ganinta kafin ya shiga room ɗinsa. Amma hakan bai samu ba. Suna shiga Kairat ta haye kan gado yayin da suka ƙara gaisawa da Dadi. Ya yi masa ya hanya, ya ce, "Lafiya lau my son. Ya zaman gidan namu, in ce yana maka daɗi?" Ɗan murmushi ya ce, "I Dadi." Bakinsa ya ƙi rufuwa don murna. Dadi ya ce, "Da magana a bakinka my son, faɗa min." Musayyid ya yi murmushi ya ce, "Ba abin da zan ce." Dadi ya ce, "Na sani, shi ne nake so ka faɗa min ai." "Dama idan ka huta Dadi, a kan maganar ne da ka ce za ka nemo mini wacce ake so." Yana faɗin haka ya tashi da sauri ya fita cikin jin kunya. Ɗan dariya Alhaji Sa'idu ya yi ya ce, "My son kenan. Kairat, ya mominki?" Ya faɗa yana shafa kanta. Dariya ta yi ta ce, "Lafiyar ta lau Dadi." Musayyid na fita kai tsaye room ɗin Zara ya nufa. Ya yi knocking. Fuskar ta duk hawaye, tana so ta buɗe nan suka yi ido huɗu da juna. Ta sunkuyar da kai ƙasa ya ce, "Momi, mai ya same ki?" "Babu komai, kaina ke ciwo," ta faɗa tana kallon gefenta. Matsowa ya har yana leƙen fuskar ta ya ce, "Kin sha magani kuwa?" Da sauri ta gyaɗa masa kai alamun i. Ya ce, "Sannu, idan bai daina ba sai a kira doctor ko? Daman za mu ai miki test saboda ulcer ki." Ta ce, "To, na ma ji sauƙi." Ya ce, "Sannu, Allah ya baki lafiya." Ta ce, "Amin." Har za ta tafi ya dawo ya ce, "Amma kin san Dadi ya dawo kuwa?" "A'a, ban sani ba." Daga haka ta maida ƙofa ta rufe garam. Tsayawa ya rasa gano me ke damunta to. Yana hawa sama ya yi wanka ya alwala ya nufi masallaci. Ko da ya dawo neman layin Zara ya ta yi amma wayar a kashe. Gaba ɗaya sun haɗu a dining amma ban da Zara. Dadi ya ce wa Kairat ta je ta kirawo ta. Da gudu ta tashi suna mata dariya. Ganin rigar da Zara ta sa mata wacce ta tsaya mata iya gwiwa. Knocking ta Zara ta buɗe ta ce, "Wai ku zo a ci abinci." Gabanta ne ya faɗi sosai ta ce, "To tsaya mu tafi tare." Sai da ta ɗauko hijab ta sa sannan suka fito. Tun da suka taho Alhaji Sa'idu ya ga ta ƙara wani kyau da haske. Bai san sanda ya ajiye spoon ɗin hannunsa ya zuba mata ido ba. Musayyid kuwa hankalinsa na kan plate ɗin.
Yana cin abinci. Shi kansa da ya ɗago ya ganta sai ya ji wani abu, wanda ya rasa ko meye shi ɗin. So tari idan ya ji irin haka ba ya iya fassara ma'anar hakan, sai dai kawai ya share abin ransa da zuciyarsa. Tana zuwa ta zauna kusa da Khairat. Cikin rawar murya ta ce masa sannu da zuwa. Ko kallonsa ba ta yi ba. Shi ma cikin jin kunya ya ce sannu, ya zaman kaɗaici? Duk da na san ma ga mai son nan, barin sa ma kaɗai ya ishe ki. Sai a nan ta yi murmushi, su ma suka sa dariya. Da kansa Daddy ya zuba mata. Kowa ya fara ci amma ban da ita. Juya spoon take kawai a hannu. Musayyid ya ce, "Daddy, ina wayarka?" Ya ce, "Tana room, lafiya mene?" "A dama lambar budurwata zan sa maka. Na san za ka iya bincika min tunda ni yanzu ko na buga ba ta ɗauka." Kallon shi Zara ta yi kawai tana mamakin rashin kunya irin ta Musayyid. Dariya Alhaji Sa'idu ya yi, ya ce, "Maza je ka ɗauko, insha Allah sai ta zama mallakinka. Domin farin cikinka shi ne nawa." Da sauri Musayyid ya tashi yana murmushi, gami da ɗaga wa Zara idanuwansa. Ya ce, "Yes Mommy, za ku sha biki." Dariya ta yi kawai kanta na ƙasa. Alhaji Sa'idu kuwa duk hankalinsa na kan duk wani motsi nata. Musayyid na shiga ya ga wayar kan gado. Cikin zumuɗi ya kai hannu ya ɗauka, ya shiga saka lambar. Mai zai gani? Kawai sai ya ga sunan My One a jikin lambar. Da mamaki yake kallon lambar. Cikin ransa yana cewa to ko mistake na ƙara yi? Amma kuma ai na haddace lambar ba tun yanzu ba. Ƙara saka lambar ya yi amma still abu ɗaya take nunawa. Lokaci ɗaya ya zube kan gado yana dafa kansa. Ya Ilahi, ta ya haka za ta faru? Maybe na yi mistake ne. Wayar ya ɗauko ya dawo falo jikinsa duk ba ƙwari. Zara ce ta juyo don jin tafiya a bayanta. Nan suka yi ido huɗu da Musayyid. Gaba ɗaya suka ji gabansu ya faɗi wanda ba su san dalili ba. Musayyid kallonta kawai yake cikin wani yanayi wanda shi kansa ba zai fassara yaya yake ciki ba. Zara ta yi saurin kau da kanta gefe tana ƙaramar ajiyar zuciya. Yana zuwa ya miƙa wa Daddy, wanda shi kuma tun ɗazu ba abin da yake in ban da kallon Zara. "Ok, karanto min lambar Daddy," ya faɗa yana kai tea bakinsa. Kira ne ya shigo wayar Daddy, ya yi picking call. Shi ko Musayyid da sauri ya bar gun ya haye sama, yana waiwayen Zara. Da haka zancen ba da namba ya shiririce. Yana shiga ɗaki ya yi saurin ɗaukar wayarsa ya shiga saka lambar. Irin dai wacce ya sa ɗazun ita ce dai. Tsaye ya miƙe ya shiga zirga-zirga yana shafa kansa. Ya ce, "Kuma fa daidai nake sakawa, mai yake shirin faruwa ne? Amma ba komai, I have to wait." A ƙasa kuwa Alhaji Sa'idu sai jan Zara yake da hira. Ita kam ta yi shiru, ba ta san me yasa ta fi son ta zauna da Musayyid ba idan suna tare. Yakan mantar da ita damuwarta wacce take damunta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.